Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Gaskiya jama'a, na fa'idantu da jawaban da Albani ya yi game da Dr. Zakir Naik. Akwai buƙatan mu saurari wannan jawabin na Sheikh Albani Zaria rahmatullahi alaihi game da wasu baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya wa Dr. Zakir Naik, wanda ya kamata matasan yau su ɗau darasi a kai. Ko shakka babu, a dukkan wanda ka gan shi, kamar yadda Bahaushe ke cewa, wai duk wanda ka gan shi a inuwa rana biyu. Kuma Larabawa na cewa tashabbahu in lam takunu mithlahum, wato ku yi kamanceceniya da su ko da ba za ku zama irinsu ba. Kuma ko shakka babu, musulunci ya ajiye zarata mazaje wayanda suke tsayin daka dare da rana wajen ganin sun tabbatar da wannan addini. Sheikh Albani Zaria ya yi wasu jawabai da kuma wasu bincike da ya yi game da wannan bawan Allah Dr. Zakir Naik, wanda yana da kyau matasan yau su wato ainihin duƙufa ka'in da na'in wajen samun irin wannan baiwa da Allah ya wannan bawan Allah. Shi dai Dr. Zakir Naik ɗaya daga cikin malaman sunna ne wanda ya shahara a duniya baki ɗaya wajen musuluntar da Kiristoci zuwa musulunci da kuma Yahudawa da kuma masu addinin Hindu, masu bautan wato saniya kenan. To ko shakka babu, ana amfana da karatukan wannan babban malami, kuma alhamdulillahi duniya tana alfahari da shi, kuma ana fa'idantuwa, kuma duk inda Allah ta'ala ya sanya ya sa ƙafa, to sai kaga ya yi nasarar dawo da wasu cikin addinin musulunci. Muna alfahari da wannan namijin ƙoƙari da Dr. Zakir Naik ya yi. Zan so ku ɗan saurari wannan jawabin da Albani ya yi masu muhimmanci game da rayuwar wannan bawan Allah, insha Allah ta'ala.
Sai me? Sai muka samu wani gwarzon matashin malami wanda mamakin Allah, shi sai da ya gama science ɗin gaba ɗaya, ya gama duk komai a ciki, ya zama consultant yana shekara 33. Sannan ya dawo ya fara koyon Ƙur'ani, sai da ya haddace shi kakaf. Ya dawo ya fara koyon ma'anonin Alƙur'ani, sai ya haddace su kakaf, kuma da Turanci da Indiyanci. Sannan sai zo sai ya fara lacca. Har yanzu shekarar shi bata wuce 35 zuwa da shida ba a duniya. Gashi Dr. Zakir Naik, gashi kun ga The Quran and the Bible in the Light of Science. Tattaunawa ce, lacca ce suka yi da muƙabala tare da Dr. William Campbell daga Pennsylvania University daga United States of America. Lacca ce, ga ta wannan DVD ne, video ne. Sannan sai ya zo ya sake rubuta The Quran and Modern Science, Compatible or Incompatible? Ƙur'ani in an gwada shi da kimiyya, dacewa suke ne ko karo suke da juna? Ya kawo astronomy, ilimin da ya shafi duniyar halittu na ainihin sama. Sannan physics, geography, geology, ilimin da ya shafi halittun da ke cikin ƙasa, oceanography, ilimin da ya shafi teku. Don Allah, wace hikima ce ke gishiri da Allah ya sanya a teku? Ruwan gishiri a cikin teku, wace hikima ce? Bala'o'in da ke cikin teku, da ba wannan gishirin ba za su bari ɗan adam ya shaƙi iska mai kyau a duniya ba. Kifi yana da wata guba wadda in ya mutu, musamman a ruwa ko a inda yake da danshi, yana fitar da wata guba, in ɗan adam ya shaƙe ta sai mutu. Abin da ke magani ya kashe wannan guba shine gishiri. Don haka tambayi masu sai da kifi za ka ji. Ni ina business ɗin kifi tun daga Baga har ina da ina ne. In za ka sai kifi ka adana shi wata 5 ko shekara ɗaya, sai a shanya shi, in ya bushe sai a bi sai a barbaɗa mai gishiri, sai a naɗe shi. Ran da aka ɗauke shi za a ji shi zam. To wace hikima ce ta sa Allah ya barbaɗa wa teku gishiri? Suka ce da babu wannan gishirin, irin guba da teku take da ita na musa da kaza kaza, in ta danno duniya ɗan adam ya shaƙa mutuwa zai yi. Sannan wata hikima ce sai ka ga ruwa na tafiya a teku, wannan daban wannan daban, ba sa haɗuwa? Gashi nan nan tafi gadan Murtala kafin ka haura Lakwaja.
Sai ka ga ga River Niger, ga River Benue sun zo sun haɗu, amma kuma kowa yana tafiya a hanyar shi, ba sa haɗuwa da juna. A nan gadan Murtala an ka tafi zaka haye ta kafin ka shiga Lakwaja. Ku je ku yi bincike game da wannan. In an ce muku kafirci ne, to shikenan, magaran da za ku yi musulunci. Oceanography kenan, oceanography. Sannan biology, ilimi game da tsirrai jama'a, ilimi game da tsirrai. Nan na zo ne muku karatu takaitacce game da me? Game da mushroom, ita ce daddawa. In aka yi ruwa aka gama, sai ga bayan ɗaki ga wata 'yar shuka ta fito, tana da wata tuta da rumfa a kai. Muna yara sai mu ce daddawa. Wannan daddawa yanzu maganin komai ane da ita. Akwai abokina yanzu daga Makka yake shigo da duk abin da ya shafi abubuwan da ake da ita ana sha a kayan shayi. Ko na miliyan nawa kake so ka zo za ka samu, gashi nan da ita ake yi, da garinta ma sai ya kama zan zo muku da shi, za ku ga abubuwan da ake da su da yawa. Duk waɗannan menene? Ilimi ne na bio, na me? Na biology. Sannan ya ce zoology, ilimin da ya shafi dabbobi da makamantansu ko. Sai kuma me? Sai physiology, ilimin jijiyoyi da ainihin halittun ƙasusuwa da harhaɗuwarsu na jikin ɗan adam. Sai me? Sai embryology, sai abin da ya shafi jarirai da ke cikin mahaifa, yaya halittarsu take fara, ya take kaiwa. Sannan ya zo ya ce general sciences. Kana buƙatar ka samu wannan littafi bayan ka saurari kasa ɗin ka ainihin karanta. Gashi, da Quran and Modern Science, Compatible or Incompatible. Ƙur'ani in an dube shi da hasken ilimin kimiyya, karo suke da juna ko kuwa suna sabawa, ko kuwa suna tafiya suna taimakon juna? Na'am, suna tafiya suna taimakon juna. Yo, Professor Maurice Bucaille, ai shi binciken shi ganowa ya Qur'ani ba inda yake karo da kimiyya da fasaha. Shi da kanshi ya ce ya gano cewa Bible ne yake karo da kimiyya da fasaha, shi da kanshi. Sannan sai wancan malamin gashi ya sake cewa Haqa'iq Ilmiya fil Qur'ani, wasu abubuwa na keke da keke waɗanda aka gano su a kimiyya sai suka zama tuni Qur'ani ya tabbatar da su. Wannan Professor Zaghlul Raghib Muhammadin Najjar. Duk kuna buƙatar ku karanta waɗannan littattafan. Sannan ƙarshen tika tika tik, Development of Science and Technology in Islamic History, haɓaka ta kimiyya da fasaha a tarihin musulunci. Gashi Shabir Ahmad shi ya wannan littafin. Kuna buƙatar ku samu littafin nan ku karanta don ku ga tarihin gudunmuwar da malaman musulunci suka yi ga abin da ya shafi wannan kimiyya da fasaha. Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da duniyar ilimi take a ciki kenan. Ka saka kanka a akwati a yau ka ce baka bincike game da waɗannan abubuwa, ka zo ka ce zaka fassara Alƙur'ani, ka zo ka ce zaka yi bayanin ƙaryatawa ko gaskata kimiyya da fasaha, ba dole ka zo ka yi ta shirme ba jama'a. Hatta masu gaskata wasu abubuwa, sai ku ji muna sauraron tafsirinsu a rediyo, suna gaskata abubuwan a bisa shirme, saboda abu ne na kimiyya. Abin kimiyya kuma mun ce game da Qur'ani ya kasu kashi biyu: akwai wanda yake kowa ya ji zai iya gane, akwai wanda yake sai wanda ya karatu akan abin na musamman. Ko mutane ba su yi ba kuma sun ce za su yi bayani, dole ko sun yadda suna son abin su yi kuskure. Ku tashi ku je ku yi karatu, karatun ku zai ƙara wa fahimtar ku Alƙur'ani armashi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Lallai dai musulmi ku tashi ku faɗaka. Jama'ar musulmi, muna yi muku jajen abubuwan da suka same mu na waɗannan bala'o'i da waɗannan asarori ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya nufe mu da yin abubuwan da suka kamace mu. Waɗanda aka kashe a cikin waɗannan harka da ta faɗo ba su ci ba, ba su gani ba, waɗanda they are innocent citizen of the land. Musulmin su mune musu addu'a Allah ya gafarta musu. Waɗanda aka cuce su, aka ƙona musu dukiya ba da jinsu ba, ba da ganin su ba, Allah ya saka musu, Allah ya mayar musu da alkhairi. Muna roƙon Allah, waɗanda suka faɗa wannan hayaniya, waɗanda ba a kashe su ba, Allah ya dawo da su kan hanya. Waɗanda kuma suka jawo wannan musiba, Allah kafi mu sanin su, kafi mu sanin komai game da su. Allah ka mu'amalance su da abin da suka dace da shi a wurinka. Jama'ar musulmi, ku sani da cewa da'awa to ɗana tarko ce, ɗana tarko kuwa ba a ɗaga kara. Don haka ku gane saƙo, za mu ci gaba da isar da saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. Wannan shine babban aikinmu, kuma za mu rinƙa bin hanyoyin da suka dace, kuma ba mu son wani ɗan hukuma ko ma'aikacin hukuma ya rinka mana katsalandan a kan abubuwan da suka shafe mu na da'awa. Sannan ya kamata kowa ya gane akan cewa yana da tashi gudunmawar wadda zai bayar dangane da gudanuwa da zaman lafiyar ƙasar da muke.
A laccocin da muka yi a nan akan demokuraɗiyya, mun tabbatar da cewa Najeriya daula ce ta musulunci, saɓanin abin da su waɗannan suke cewa Najeriya ƙasar kafirci ce. Najeriya daula ce islamiyya. Masu mulkin ne suke mulki da abubuwan kafirci da zalunci. Abin da muke fata, Allah ya maganin su ko kuma ya sa su su gyara. Amma Najeriya ba ƙasa ba ce ta kafirci, Najeriya ƙasar musulmai ce. Mun kawo muku dalilai akan haka. Don haka jama'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kaɗe mana musibu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye wannan musiba kar ta sake afkowa musulmi, kuma duk inda ta afka musu Allah ya kyauta. Sannan ɗaliban ilimi da ke zuwa aikin hajji da umara, to su rinka taka tsantsan. Masu fita karatu Sudan da masu zuwa karatu ƙasashen Tunisia da masu zuwa karatu a ƙasar Yaman, musamman Jami'atul Iman ta Zindani Abdulmajid, ina ba su shawarar su yi taka tsantsan. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Allahu akbar. Kai daga jin wannan jawabi da Sheikh Albani yayi, kai ka san cewa wannan lamari bai faru ba sai da aka hana ido bacci, kuma ba wai kuma ya samu ba ne da rabin inuwa da kuma sakaci. A'a, zama aka yi, Allah kuma ya taimake su a sadda suka tsaya tsayin daka wajen ganin sun yada addini. Ina ji in ba a manta ba, Dr. Zakir Naik a baya akwai makiya da suka sawo shi gaba, har halatta jininsa sun yi saboda karbuwa da Allah ta'ala ya sa mishi a duniya da baiwa da Allah ya masa, ta yadda duk yadda ka kai ga rashin fahimta, idan kuka tattauna da shi, to sai Allah ya taimake ka ka gane gaskiya, kuma sai Allah ya taimake ka ka karɓa addinin musulunci. A kwanakin baya akwai makiya da suka sanya shi gaba, wanda har Allah ya taimake shi Saudiya ta bashi citizenship na zama ɗan ƙasar, ta yadda zai iya zauna a ƙasar. Akwai wanda suka ba da halaccin zininsa, suka ce a yanko kansa. Na ji shekara 2 da suka wuce kenan mun taɓa jawabi a kai game da wannan ƙadiyya. Wasu a wasu yankuna na wasu ƙasashe, wasu ma aka ce 'yan shi'a ne su suka yi wannan da'awar cewa a yanko musu kan Dr. Zakir Naik za su ba da tukuici na adadin kuɗi kaza. To ko shakka babu a lokacin na an jejjefe shi da ta'addanci kuma. To da kun san in mutum yana kan gaskiya, to duk ana neman abubuwan da za a ɓata mai suna ne a idon duniya. So saboda haka abin da nake kira zuwa ga matasa 'yan uwana shine, a duk sadda wani muka lura wani ya zama wani abu a rayuwa ta fuskan ilimi, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa biyu idan kai hassadan su ba laifi ba ne: hassadan ilimi, hassadan kuɗi. Hassadan ilimi shine ka ga mutum Allah ya bashi ilimi yana ƙoƙarin amfanar da mutane, sai kai burin kai ma Allah ya baka ilimi irin nashi don ka amfanar da mutane. Wannan hassada ce amma mai amfani. Akwai hassadan kuma dukiya, shine ka ga mutum Allah ya bashi dukiya yana yaɗa alkhairi, yana taimaka marayu, yana taimaka ma gajiyayyu. To shi ma wannan hassadar hassada ce wacce take mai amfani. Amma bayan wannan hassada babu wata hassada da take da amfani. So saboda haka idan mun ga malamai irin wa'annan, abin da ya kamace mu shine duƙufa wajen bincike game da rayuwarsu, sai mu ɗauki rayuwarsu a matsayin misali ga rayuwarmu. Ganin cewa Dr. Zakir Naik guda ɗaya bai wadatar ba, sai an samar Dr. Zakir Naik da yawa, ta yadda in ba wannan ko kuma tsufa ya zo musu, to za mu buƙaci cewa matasa ne za su maye gurbinsu. Ta yadda Yahuda yau in ba a manta ba za mu ga su kuma sun tsaya kayan layin ne, sai matasanmu sun jiyo zuwa ga tunaninsu da tsare-tsaren rayuwa irin tasu. Domin kuma ƙoƙari ya kamata mu ƙoƙarta mu ga cewa mun mayar da akalin matasanmu ya dawo zuwa ga kishin addini da kuma karantar da shi da koyon addini da karantar da shi a faɗin duniya baki ɗaya. Na tabbata duk wanda ya san Dr. Zakir Naik, ba zan ce akwai wani wuri a duniya wanda za a ce ba su san da wannan zaman wannan mutumi ba. Shi ma kanshi Albani ɗin darasi ne ga rayuwar matasa bisa namijin ƙoƙari da ya yi wajen kafa da'awar salafiya a Najeriya. Da wannan mataki nake ganin ni abin da na iya fa'idantuwa da shi a wannan shine bai yiwuwa ka samu abu a kwance Sai ka tashi ka jajirce, ka yi abin da ka yi, sannan za ka iya cimma nasara. Haɗi da kuma ikhlasi da tsarkake niyya. Allah Ta'ala nake roƙo ya datar da mu ya kuma ba mu daman koyi da rayuwar waɗannan bayan Allah na gari.